Haka to waɗannan fa waɗanda suka yi wannan tarwatsewa, suka yi wannan rarrabuwar, wai yanzu kuma wai su ne wai kuma wai sun ƙara ƙaro waɗansu tawagar. Kun ga da su huɗu ne ko? To sun ƙaro kuma wai 96, tawaga 96, bayan tawaga huɗu ta kasa haɗewa. Sannan kuma shi ya fito ya ce zai wahala iya kayar da APC. To ta ina ne kenan? Shi yasa waɗannan garurukan guda uku, Gombe farko kenan, duk wanda a Gombe yake jin cewa za a kada APC a irin wannan lissafin, to gaskiya ya makara, bai ma san yadda lissafi yake ba. A dangane da wata ƙungiya, dangane da kai 'yan hamayya, waɗanda ko shakka babu har yanzu ni a wuri na ina ga 'yan hamayya suna yaudarar 'yan Najeriya ne. Idan na ce suna yaudarar 'yan Najeriya, shine yanzu sun ƙara fitowa kamar yadda na faɗa, wai sun buɗe wata ƙungiyarsu, wata haɗakarsu, wai G100. Da Allah jama'a, ina tambaya, waɗanda tun suna G3 ko G4 suka kasa haɗa kai su fidda ɗan takara guda ɗaya tilo, yau su ne suka kawo wai suka buɗe G100. Wai a G100 ɗin ne za su haɗa kai su fitar da ɗan takara guda ɗaya a mara masa baya, a mara masa baya, a kaɗa masa ƙuri'a, ya kada Tinubu. Shi yasa Allah ya saka wa Sule Lamido da alkhairi, dattijan arziki wanda baya munafunci kai tsaye. Ban ce baya da kurakurai ba, a'a, yana da kurakurai, amma kai ma kana da naka kurakuran ai. Saboda haka Sule Lamido mutum ne wanda yake tsayawa kaifi ɗaya, in yayi yamma yamma yayi, in yayi gabas gabas yayi. Kuma Allah ya ƙara mana irin su a arewa, Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Abin da ya sa ne masa wannan doguwar addu'ar, Sule Lamido ya faɗi wata magana wadda kuma haka take akan wannan magana da nake. Sule Lamido ya ce da yiwuwar ba dole ba ne ya iya kada Bola Ahmed Tinubu, haɗaka ba dole ba ta iya kada shi. Sule Lamido ya faɗa, kuma duk wanda ya san Sule Lamido, Allah ya saka wa Sule Lamido da alkhairi, ya san Sule Lamido ba zai faɗi wannan maganar bai da hujja ba. Kuma shi dama yana faɗan maganganu irin waɗannan koda ko ba za su yi mutane daɗi ba. Kai Sule Lamido, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya rayuwarka albarka. Wallahi wannan gaskiya ce ka faɗa. Yace ba dole ba ne ya iya kada Tinubu, domin 'yan hamayyar ƙarya suke da yawansu, munafunci ne, waɗansu ma aiki suke wa shugaban ƙasa Tinubu wallahi. Shi yasa Sule Lamido ya faɗo wannan. Shi yasa ni ma dama tuntunin na da irin wannan tunanin cewa wala ba da gaske suke ba. To mutanen da sun kasa haɗa kai fa a G4, yanzu wai G100 fa, 100, 100, wai sun yi haɗaka mutu, wai su 100, ma'ana wasu gungu 100 a gungu huɗu kai ya kasa haɗuwa, ya gungu 100 kai zai haɗu. A lokacin da tun suna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi, Alhaji Atiku Abubakar, Makinde, sai Makinde ne ko sai Makinde, gwamnan Oyo na yanzu, tun suna waɗannan adadin su huɗu suka kasa fitar da ɗan takara guda ɗaya, suka farraka, suka kowa ya kama jam'iyyarsa. Shi Makinde ina jin ya tafi mai rogo, wallahi ina jin yana son ya tafi mai rogo, saboda dama ɓangaren Yarbawa garin kwaki ake yowa a kama da ɓangaren Inyamurai, 'yan uwansu su siya a arewa da 'yan uwansu na can. Shi Makinde ya gano bakin zare, shi yasa ma ya koma mai rogo don gurin a dinga dafa ana ci a ta can. Saboda haka to Makinde can, su kuma waɗancan suka tafi ADC, waɗansu suka tafi NDC, su Atiku Abubakar suka tafi ADC, su Rabi'u Musa, su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka tafi NDC. Ina jin na faɗa daidai ko Malam Isaac? Saboda haka to waɗannan fa waɗanda suka yi wannan tarwatsewa, suka yi wannan rarrabuwar, wai yanzu kuma wai su ne wai kuma wai sun ƙara ƙaro waɗansu tawagar. Kun ga da su huɗu ne ko? To sun ƙaro kuma wai 96, tawaga 96, bayan tawaga huɗu ta kasa haɗewa. Shi yasa waɗannan labari ne. Shi yasa da Sule Lamido ya ce wallahi yana ganin, shi yasa akwai gwamnoni guda biyu ko uku da zan kawo su yanzu. Wallahi in aka yi wasa waɗannan gwamnonin ko, wallahi haka over za a buga a garurukan su. Gwamna na farko Uba Sani, in aka yi wasa a Kaduna, duk wannan rudin da ake ko, wallahi aka yi wasa a Kaduna ko, tun ƙarfe 12, wallahi Isa Ashiru Kudan zai faɗi. Tun 12 zai ci ƙasa. Dama me yasa Isa Ashiru yake kawo ƙuri'a? Abin da yasa yake kawo waɗannan, yake ya kawo ƙuri'a 2023 aka kada shi da ƙyar, saboda ya ɗau ɗan takara Kirista, sannan kuma mataimakiyar Malam Nasiru El Rufa'i Hadiza Balarabe musulma ce. Wannan yasa majoritin Kiristocin Kaduna ba su zaɓi Malam Nasiru ba, suka zaɓuwa, suka zaɓi Isa Ashiru Kudan. To amma yanzu Uba Sani sai ya farar dabara. Wannan dabara fara ce a siyasance. Ka san wani yanzu ya ce ai a musulunce bai kyauta a ya kamata kai ma ka je ka bincika ka gano meye dalilin da yasa Sanata Uba Sani ya ɗauki wannan mutumin, wannan Kirista. In ka gano haka shikenan, amma in baka gano ba, ina roƙonka dan Allah da kai shiru da hayaniya.
To gwamna Uba Sani sai ya farar dabara, shi ma yanzu shi ma sai ya ɗauko Kirista mataimaki. Kun ga Musulun Kiristan kenan. To ko a Kaduna in aka wayi gari aka ce Uba Sani shi ma Musulun Kiristan, Isa Ashiru kudan Musulun Kiristan, ko ga mun da waɗannan ƙuri'u ne Isa Ashiru zai kada Uba Sani? Ka je kai calculation duk da za ka yi. Wannan duk muna gaya muku ne, mu gaskiya muke gaya muku. Wai ka ga dama ka ce muna maganar siyasa a masallaci ko a yo kai ma kai a ina kake yi? Aikin banza ce dama. To in aikin banza ce, in an yi magana akan ta alhaki ake samu. Kai a ɗakin matarka da kake lada za a baka? Ko mu raina mu kai? Oh, kai kake da yanci kai magana akan ta, mu ba mu da shi. To ƙarya kake yi. To dai a Kaduna waɗanda ma suke goyon bayan Malam Uba Sani, Sanata Uba Sani, wallahi ina jin su kwantar da hankalinsu. Dan aka yi wasa, dan ba a yi shirin ma da za a iya, dan aka yi wasa tun ƙarfe nawa, tun ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 na safe wancan mutumin ya riga ya faɗi, saboda yan adawa ba da gaske suke ba. Bayan wannan, idan ka je Kebbi, a Kebbi waye dan adawa a takarar gwamna mai ƙarfin da zai iya kada mutumin nan ya yake da suna, da Allah yake da suna, gwamnan Kebbi ɗin nan, gwamnan Kebbi ɗin nan, a bar dai a Kaura, Kaura ko Kauran Gwandu, na gode, Allah saka alkhairi, Kauran Gwandu. Waye yake da ƙarfin da zai, wa ɗan takara ne zai iya kara da shi? Babu. Bai ka gaba ɗaya duka 'yan hamayya da gangan ne, duka kan kumfa suke. Tunda wanda ya fi kowa ƙarfi a cikin 'yan hamayya shine Abubakar Malami. Abubakar Malami kan shi ma da mutane a bayansa kowa ya watse, ba kowa yanzu. To kaga Kebbi kenan ita ma, kun ga Kebbi kenan walk over za a buga. To tun ƙarfe 9 an ci zaɓe, ma'ana tun ƙarfe 9 kurin akwatuna sun gama cika, tun layin farko akwatuna sun gama cika da APC. Shi yasa muka ce muku APC bata shirya wannan, kai ɗan hamayya ba su shirya ba, magana ce. Sannan ka je Gombe, ba ka jira a ce maka Gombe duka gabaki ɗayan takarkarin da wasa suke yi. Abin da yasa na ce maka da wasa suke yi, na sha magana na ce ‘'yan takarkarin Gombe, musamman ɗan takarar PDP, ya za a ce kana yin, ma'ana kana takara da ɗan APC, kai kana PDP, amma a ce waɗanda suke sponsorin takarar ka kuma ‘'yan APC ne? Allah, ina ake yin haka? A Gombe fa kenan. Wanda ya tsaya a PDP, wanda yake takara da shi ɗan APC, ɗan APC, jigajigan APC suke sponsorin takararsa, waɗansu daga cikinsu. Shi yasa na ce ‘'yan hamayya kuma Alhaji Sallallahu Lamido da ya magana, Allah ya saka masa da alkhairi, a dattijan arziki da ya magana, Alhaji Sallallahu Lamido nan fa shi ma faɗan PDP ne. Sannan kuma shi ya fito ya ce zai wahala iya kayar da APC. To ta ina ne kenan? Shi yasa waɗannan garurukan guda uku, Gombe farko kenan, duk wanda a Gombe yake jin cewa za a kada APC a irin wannan lissafin, to gaskiya ya makara, bai ma san yadda lissafi yake ba. Haka duk wanda yake tunanin za a iya kada APC a Kaduna, to shi ma lissafinsa ya ƙwace. Duk wanda yake tunanin za a iya kada APC a Kebbi, to jihohinmu na arewa yawanci duka ka je ka bincika, duka irin su Kano su ina ne, duka ka je ka gani a ina ne aka tsayar da ɗan takarar gwamna na adawa mai ƙarfi. Amma dai duk da haka, wallahi gwamnoni, wannan magana tawa kar ya ba ku dama ku miƙe kafa. In ba ku yi mutane abin da ya dace ba, wallahi lissafi na iya canja, domin ba ni nake ba da mulki ba, Allah ne. Wassalamu alaikum.